Dangane da kawo ma Najeriya hari daga Trump, don ba za mu ce daga Amerika ba, saboda Amerika al'umma ne a ciki iri-iri, kamar yadda Najeriya ake da al'umma iri-iri. Akwai mutanen kirki, Kiristoci da Musulmai da ma Yahudawa. Akwai kuma miyagu irin su Trump. Don haka ban cika son in ce America, na son in ce Trump, saboda shi shike da wannan mugayen halaye, duk da dai aƙida ce ta gwamnatin America cutar da addinin Musulunci. Kamar shi Trump shi ne mahaukacinsu wanda yake jagulo matsaloli. In kun lura, a cikin wancan mulki nashi shine zo ya ayyana Kudus a matsayin babban headquarter ƙasar Isra'ila a cikin wancan mulki nashi. To shine mahaukacinsu mai jagulo matsaloli. To abin da nake so in ce ana shine, na ce na kusa gama irin waɗannan jawabai, daga baya sai mu saurara mu ji miye shugabanninmu za su ba mu umarni. Abu na farko, abubuwa ne guda biyu kawai rak. Na farko, banda komawa ga Allah da addu'a, banda su, da kuma ikhlasi da kishin ƙasa da kishin al'umma, banda wa'innan asasiyat guda da na ambata baya, banda su, ya kamata mu ƙara tunatar da mu da kanmu, mu al'ummar musulmin Najeriya, ko mu ƙara tunatar da ita wannan gwamnatin ta Muslim Muslim. Ni dai a wannan masallaci na yi huɗuba, na yi majalisi, na yi short video, na yi long video, ina faɗakar da wannan gwamnati tun radda ta ci zaɓe ta Muslim Muslim cewa mun fa tsokano maƙiya, mun fa tsokano maƙiya. Maƙiya ba yadda za a yi su yahe ma Najeriya a ce shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, ba fa za su yafe ba, ba fa za su yafe ba. Duk yadda 'yan siyasa suka yi ƙoƙarin ɓata sunan Muslim Muslim, to su maƙiyan Muslim Muslim ba fa za su yafe ba. Na gaya ma al'umma, na gayi, a koma a karatukan da huɗubobi na baya, babu wata gwamnati take da baƙin jini ga kafirai da maƙiya addinin Allah irin gwamnatin Muslim Muslim. Saboda Najeriya ƙasa ce da arna suke ikirarin tasu ce, saboda duk wani abu gaba ɗaya ya koma kamar nasu, shi'aru komi kamar nasu ne, kamar su ɗaya da ƙasar, bukukuwa, makarantu, bankuna, komi. To, na ta faɗakar da gwamnati cewa gwamnati ce mai mugu-mugun baƙin jini, amma kash, kash, Tinubu da ya zo sai ya bijire, ya kau da kai, ya dinga girmama arnan nan, ya dinga mutunta su, ya kwashe komi ya ba su, ya bar mu nan tsila. Har akwai wata huɗuba da na yi a nan cikin fushi, DSS na Zamfara, DSS na hedikwatar DSS ta ƙasa, DSS na Bwari suka dame ni. Me yasa zan yi wannan huɗuba? Kuma na yi ta tsakanin da Allah, cikin fushi na yi ta, saboda ban ji daɗin irin yadda Tinubu ya mu'amalance mu ba. Mu musulmi da muka tsaya muka yi mishi campaign, Muslim Muslim, ba mu ji daɗi ba. DSS suka dame ni. Sannan muka dawo muka faɗakar da su cewa ba gwamnati da take da baƙin jini a duniyan maƙiya Allah. Maƙiya Allah ba wai ana nufin kafirai ba kai, wallahi hatta musulman akwai maƙiya Allah. Akwai waɗanda su ba ruwansu da musulunci, ciki kawai suke, munafukai ne. Sai da muka yi wannan bayanai. To yanzu ga irinta. Wa'innan mutane da Tinubu ya zo ya fifita a kanmu, wannan shine fa gaskiyar magana.
Ya kwashe duk wasu kayan aiki mashi su kudu. To ga irinta a wajen naɗin mukamai, har sai da aka kai Supreme Council da ta samu ka yi Muslim Muslim ɗin da kyakkyawan niyya, sai ta kai ta ce sun tura mota ta tashi ta musu da hayaki. Kowa ya sani. Amma duka haka Tinubu bai fahimta ba, da shi da matarsa Kirista suka zo suka walakata da musulmai. To ga irinta. Wa'annan da kuka fifita kuka ce su ne naku, ga irinta yanzu. Idan Allah bai tsare ba, ba yadda za a yi Amerika ta shigo ƙasar ta bar gwamnatin nan. Wallahi ba za ta bata ba, sai ta kifar da ita kamar ta kifar da gwamnatota daban-daban. Wannan faɗakarwa, in ƙara faɗakar da mu, mun fai laifi, mun fai laifi. Ba yadda za a yi kafirin duniya da kafirin Najeriya ya manta baƙar rana wadda ta gabata, ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi. Ranar Lahadi coci kwambar, ba shugaban ƙasa ba mataimaki. Ranar Juma'a masallaci full, shugaban ƙasa da mataimaki duk suna Juma'a. Wallahi wannan ranar Kiristocin Najeriya na ba za ta taɓa yafe ta ba. Amma wawanci irin namu da mu musulmi mun kasa ganewa. Tun lokacin ya kamata mu tashi tsaye akan Tinubu, ko ya gyara ko mu ce za mu sake sabon zaɓe mu sauke shi. To amma da yake ƙauyawa muke, wawaye muke, wawaye jahilai, ba mu san haƙƙinmu ba. Amma wallahi ni na san wannan gwamnati yana da wahala ta ɗore in dai arnan ƙasan nan, musamman na arewa, suna da bakin faɗa. Wannan shine saƙon nake so in maimaita domin ranar jawabin ya dawo. Dole ne a yi wannan bayanin domin lokacin shi ya yi, wato wai ranar mai da magana ce. Mun faɗa ai. Muslim Muslim laifi ne babba ga kafirai kuma na duniya baki ɗaya. Me shawara a nan? Shawara shine irin wannan na baya jiya. Mu jira shugabanninmu na Najeriya musulmai su ɗora mu akan turba, mu roƙi Allah mu daure mu bi wannan turba ko da ba ta yi mana daɗi. Insha Allah ba za mu yi asara ba. Domin yanzu yaƙi ne tsakaninmu da su. Sun riga sun bayar, sun zare mana takobi a yanzu. In muna shiryawa mu shirya. Dole mu shirya. Dole mu shirya mu haɗa kanmu. Duk wani musulmi mai kishi, wani soja ne, wani ɗan sanda ne, wani DSS ne, wani ritaya ne, yana aiki ne, malami ne, sarki ne, wanda dai yake son ita ƙasar ta ci gaba da zama dunƙulalliyar ƙasa, ko kuma ita arewa ta zama arewa ɗin, kar a zo a kacace arewan ta yadda ko da ranar a kasa kowa ya ɗauki nashi ta zo, ya zama mu ɗin idan aka tashi ɗauka ba mu za mu ɗauka ba, wasu mu za su ɗauka. To mai shiri wallahi. Muna da shugaba, muna da sarkin musulmi, muna da sarkin musulmi. Wajibi ne ya kai mai martaba sarkin musulmi ka tabbatar da ka aji mukamin soja da ka daɗe kana yi, halaye irin na soja, ka aji maganar batun ita sarauta, ka koma Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ka koma Dan Fodiyo, ka tsaya ka tattara al'umma a gabanka, ka buɗe ƙofar kowa da kowa ya same ka ya baka shawara, ka tattaro al'umma musulmi, ka yi hankuri da baƙin cikin zaka fuskanta na jagorancin kowa da kowa, ka yi hankuri da reni. Mu kuma za mu ci gaba da wa al'umma nasiha na su yi maka biyayya, ka samu ka dunƙule al'umma, ya kasance mutuncinka, darajar ka ta dawo. Idan ka ce mu yi nan, mu yi nan. Idan ka ce mu dawo, mu dawo. Wannan shi kaɗai za mu yi maganin kafiran ƙasar nan. Wallahi in dai ba haka ba, ba za a yi mai maganin kafiran ƙasar ga. Saboda sun ci amana, sun rena mu, sun yi tsammanin tsoron su muke yi. Wallahi tallahi Allah ba mu tsoron ku, wallahi ba mu tsoron Allah. Wallahi muna bin dokoki ne na ƙasarmu da kuma dokokinmu na musulunci, wallahi shi muke bi. Amma in ba haka, wallahi arne ƙarya kai ya isa, wallahi bai isa ba.
Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wannan kira ne ga mai martaba sarkin musulmi, mu kuma sauran al'umma musulmi, don Allah duk kowa ya bai da makaminsa, mu yi shiri. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙi bai samu nasarar yaƙi ba sai da ya samu haɗin kan al'umma, to wallahi tallahi mu min babi aula ba za mu taɓa samun nasara ba sai mun ba da haɗin kai. Dole mu aje komi, mu rungumi shugaba guda mai mashi mubaya'a, mu hankura saboda abin da ke gaban mu nan gaba. Ubangiji Allah taimaka muna.